Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 58 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Yau za mu maimaita wannan ayan insha Allah, sai mu ci gaba. Kafin haka akwai tambaya kamar haka. Tambaya na farko shine dangane da mutumin da yake matafiyi wanda yake sallan ƙasaru, idan ya bi liman sallah wanda yake zaman gida. Kun san abin da yake a sunna shine mutum ya cika sallah. Kuma abin da ya kamata mu sani, idan mutum yana tafiya, yana halin matafi, yana kasaru, kare ce shi yana ƙasar fa shi ba zai je sallan jam'i ba. Wannan mafi yawan mutane kuskuren da suke, wanda yake babban littafi ne a nan Afirka ta Yamma a masaban Malikiya, shi ya kawo cewa ko da ka bi mai cika sallah ba za ka cika sallah ba. In an yi raka'a biyu sai ka zauna, ba za ka miƙe ba. Su ci ko raka'a biyun su zauna sai ya sallama tare da kai. Abu wannan dalili ne mai rauni, ina fata an gane. Abin da ya tabbata daga sahabbai, Allah ƙara musu yadda, shine in kana kasaru ka ja sallah ka yi kasaru, in kuma ka bi mai cika sallah ka cika sallah, in kai kaɗai kake sallah ka cika sallah. Wannan kenan. To sai na zo na bi limamin da yake limamin gida, na zo an gama sallan isha, ana sallan tarawihi. To kun san me hukuncin mai nafila bi mai farilla sallah? Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Saboda ne kawai kayi dariya shi ne hujjanka. A masaban mu ta Malikiya da masaban Hanaf na Abu Hanifa, baya halatta mai sallan nafila bi mai sallan farilla sallah. An gane ko? Wannan shine fatawa a mashhuriya a masaban Malikiya. Amma a mazhaban Ahmad ibn Hanbal da masaban Shafi'iya ya halatta, wanda kuma da shi muke fatawa halacci din, saboda dalilai masu ƙarfi akan haka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Daga cikin dalilan ya faru hatta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a lokuta daban-daban. Abin da ya shahara da shi na hadisin Mu'adh bin Jabal, amma ba shi kaɗai ba ne dalilan da suka halatta mai farilla bi mai nafila sallah. Hatta a masaban mu ta Malikiya akwai wanda suka sabawa fatawan cikin gida din. A cikin su akwai Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki mai Ahkamul Qur'an, ya saba wannan fatawa, ya ce ya halatta mai nafila bi mai farilla sallah, haka mai farilla ma bi mai nafila sallah. Haka nan Imam al-Qurtubi mai Aljami li Ahkamil Qur'an, shi ma jigo na Malikiya, shi ma saba fatawan cikin gida. Kamar yadda Allah cika Malam Mahmud Gumi, zaga Radul Azhan, akwai wuraren da ya saba Malikiya, kuma kaga shi ma jigo ne a Malikiya. Ina fata an gane. To a taƙaice dai shine ya halatta. To idan ya halatta sai ka zo ana sallan asham, kai baka yi isha ba. To a nan abu guda biyu ne nake so mu sani. Idan asham din masu yin raka huɗu ne a jere su yi sallama, to bai halatta ka bi su ba, don a sallan isha dole aka yi raka biyu a zauna. Kun gane ko? To inda aka samu irin wannan bambancin, to ba abin juna sallah. In kana sallan isha wajibi ne ka raka biyu ka zauna. Haka aka nakalto daga Annabi sallallahu. To amma in raka'a biyu suke su yi sallama ne, ya halatta ka bi su. In suka yi raka'a biyu suka yi sallama, kai sai ka ainihin yi sallama, kai ma ka samu sallah. A nan ba za ka ce ai limamin asali raka'a huɗu yake yi ba. A yanzu ai kai dama ka bi shi ne, yanda ya kai ma haka za ka yi. In ya cika ka cika, in ya raka'a biyu ka raka'a biyu. A nan ka samu garaɓasar da kake nema. A da kace da ya halatta idan ka bi limamin da ke sallah raka'a biyu ya sallama na nafila kamar sallan asham, kai ma ka yi raka'a biyu ainihin a matsayin ka na mai kasaru, kai ma ka samu sallan isha. Kun gane wannan abin da kyau? A takaicen takaitawa da wannan a shine tambayar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kamar da na faɗa, za mu tashi farkon aya ta 50 da ainihin takwas cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, waɗancan su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawa waɗanda suka gabata a baya gaba ɗaya, ko waɗanda labarinsu ya gabata a cikin wannan sura, tun da kan Annabi Zakariya da Yahaya da ainihin Annabi Isa da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Ishaqa da Yaqub da kuma Annabi Ismail da Annabi Idris. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim, ko ya zama dukkan annabawa gaba ɗaya su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima. Sai ce min zurriyati Adama, daga zurriyan Annabi Adam. Malamai suka ce zuriyar Annabi Adam shine annabi ainihin Idris da kuma Annabi Nuhu, saboda su ne annabawan da suke kusa da Annabi Adam. Kamar da na faɗa jiya, Annabi Idris shine farkon annabi bayan Annabi Adam, kamar da Annabi Nuhu shine farkon manzo shi kuma. Kuma jiya mun fahimci bambanci tsakanin manzo da annabi, ar-rasul da annabi. Qurtubi ya ce ana nufin annabi ainihin Idris, Allah ƙara masa yadda, alaihi salam. Wa mimma hamalna ma'a Nuhin, da waɗanda muka ɗauke su a cikin jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu. Saboda Annabi Ibrahim shi ya fi kusa da Annabi Nuhu, shi yasa mimma hamalna ma'a Nuhin ɗin nan ana nufin Annabi Ibrahim, duk da ba lokacin yana raye ba ne ba, amma dai kakannin shi na cikin wannan jirgin ruwa. Ina fata an gane. Dama ƙa'ida a musulunci Allah yake cewa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Waɗanda ake magana da su ba da su aka yi abun ba, da kakannin su aka yi. Sai Allah ce na ɗauke su a jirgin ruwa. To ana nufin Annabi Ibrahim. Wa min zurriyyati Ibrahima, sannan kuma da annabawan da ke cikin zurriyar Annabi Ibrahim, malamai suka ce su ne waɗannan annabawan guda uku, ‘ya'yan shi guda biyu da jikan shi guda da Annabi Ismail da Annabi Ishaq da kuma Annabi Yaqub. Sai Allah ce wa Isra'ila, ai da zurriyan gidan Isra'il shine Annabi Yaqub baban Yahudawa. To na annabawan suna da yawa. Kaga an ce zurriyan Isra'il, Annabi Yusuf ya shiga ciki, shine da farko ma, dan shine babban annabi a cikin annaban Banu Isra'il wanda ya fi kusa da Annabi Yaqub. Dan Annabi Yaqub mahaifin shi ne ma, babu wani tsakanin su. An gane ko? Sannan akwai irin su Annabi Musa alaihi salam, yana cikin annabin Yahudawa, Annabi Isa, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Imran, duk waɗannan suna cikin annabawan ainihin Yahudawa, to suna cikin Isra'il. Wa mimman hadaina, da waɗanda muka shirar da su zuwa ga musulunci, wajtabaina, muka zaɓe su kuma zuwa ga imani. To dukkan su waɗannan annabawan da waɗanda suka imani tare da su, idza tutla alaihim ayatul Rahman, idan aka karanta musu ayoyin ar-rahmanu, shine Allah ubangijin rahama, kharru sujjadan, ke su faɗi suna masu sujjada. Kalmar sujjad ai jam'i ne, jam'u taksir, daidai ke da sajiduna. Ina fata an gane. Dan larabci suna da jam'i guda biyu, akwai jam'u ko ya zama muzakkar as-salim ko muannas as-salim ko jam'u taksir. Idan aka ce jam'u ya zama salim, shine idan ka ɗauki fi'ili, in ka ɗauki mufrad ɗin shi, to sai ka ƙara mishi wawun da nunu ko ya'un da nunu. Misali muslimun, ba shine musulmi ba? To idan ko za ka yi jam'i ya ce muslimuna, kaga asalin ginin muslim ɗin bai canja ba, da mimun ne da sinun da minun da minjaye da sunke kashashe da mi'ara, haka ne ko? Sannan sai ka ƙara wawun da nunu, ka ƙara waw, ka ƙara nu'ara a gaban waɗannan haruffa guda uku, ke zama muslimuna, ko kuma ka ce muslimina, ka ƙara ya'un da nunu. To sai a ce wannan jam'u muzakkar salim, lafiyar shi kalau don bai canja ba, kawai ƙari aka mishi a gaba. An gane ko? Haka nan sajidun, ya ce sajiduna, kaga shi ma bai canja ba, ka ƙara wawun ne da nunu.
Wau da nu'ara. Amma in ka ce sujjad, ka canja fasalin mufradin, sai ce jam'u taksir, kamar ka kassara, ka kare mufradin ne kamar da shi jam'i. To shine sujjad jam'i ne na masu sujjada, wa bukiya haka ne jam'i ne na masu kuka. Duk da Khalil daga cikin malaman nahawu, in ana maganan Larabci, irin su Khalil, irin su Kisa'i, irin su Farra'i, irin su Zujaj, waɗannan su ne kusan jigajigai, filoli, filas kenan na ainihin Larabci. To shi Khalil yake cewa ya kace bukiya kuka ne ba mai sauti ba, ya zama kuka na zuciya, idan aka kawai hawaye yana zuba, to irin wannan kukan suke. Ina fata an gane. Yasa kuka na tsoron Allah ba a daga murya, ana kukan bala'i kenan. Duk da kaga ana ihu, ana ba kukan alheri ba ne ba, ba kukan lada ba ne. Amma kukan lada kawai hawaye ne ke zuba, zuciya ce take kuka, shine wa bukiya. To Allah da ya faɗi labarin waɗannan da irin falalansu, sai ya ainihin ce fakhalafa min ba'dihim khalf.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fakhalafa min ba'dihim khalfun, sai waɗansu ainihin masu maiwa, waɗansu mamaya sai suka maye bayansu, bi ma'ana waɗansu magada suka gaje su. Bayan waɗannan annabawan sun bar duniya, sai aka samu waɗansu waɗanda su ne magadansu. Me suka yi? Allah ce adaa'u salata, sai suka tozarta sallah, suka wulaƙanta sallah. Malamai suka ce wulaƙanta sallah na daga cikin wulaƙanta sallah, imma ya zamo kana sallan yadda ka ga dama, ba yadda annabi ko yadda sallah ba. Akwai sallah wani faki baya wa sallah a minti 2 ka gama sallan isha, in aka ji farkon Fatiha sai a ji ƙarshen ta kawai. Ina fata an gane. Wata sallah da na gani kwanan nan a social media a ƙasar Indonesia, sallan asham ne. Wallahi idan limami ya ce alhamdu, ya dai ka ji wala dhali, tsakiyar ba za ka ji me ya ce ba. Hatta amin din kanshi ma amin ake cewa, tsaban sauri. Mamu idan ya ruku'u kafin kai ka ɗago an je sujjada. Kuma sallar misali in aka ga Fatiha, idan qatil waqi'a kawai sai aka kabbara. Haka ake sallah, mudahammatan ay kabbara, thumma nazar ay kabbara, haka ake sallah. Kuma in ka ga yadda ake cika a masallacin har kan titi, wallahi ma mutane har kan titi a Indonesia. Na ce da limamin nan zai zo Najeriya da ya gama biya.
Gaskiya.
Allah sauwaƙe. To wani yana cikin aza'u salata, wannan cin mutuncin sallah ne. Wallahi da kai wannan sallan asham ɗin raka'a 10, 10, wanda kai raka'a biyu mai kyau ya fi lada. Dan wancan sallan babu lada. Duk wanda ya sallah bai tsaye da ruku'u ba, bai cika sujjada ba, bai karanta Fatiha da kyau ba, wallahi sallah babu ita. Duk saurin da yake. Dan Allah ba abin sauri. Shi Allah bai son abu da yawa, yana son abu mai kyau ne. Shi yasa yake faɗa da ya ce tabarakal ladhi biyadihi al-mulku ko wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu, ba aktsaru ba, ahsanu amala, aiki mai kyau Allah ke so, ba aktsaru amalan, ba aiki mai yawa ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda haka mu kiyaye. Yana cikin adaa'us salata ya zanto baka sallan kuma akan lokaci. Ba za ka yi azahar ba sai rana ta kusa faɗuwa, ba za ka yi la'asar ba sai rana ta faɗi, ba za ka yi asuba ba sai rana ta fito. Yana cikin ada'us salata. Akwai wani fa za ka samu a gida ne da mai gidan da matar gidan da 'ya'yan gaba ɗaya ba sa tashi sallah asuba. Wanda ya tashi da wuri shine gari ya haske, shine mai imanin gidan.
Rana ta kusa fitowa. An gane ko? To wannan ba ƙaramin bala'i yana cikin adaa'us salata. An ci mutuncin sallah kenan, an tozarta sallah. Shi yasa ɗaya daga cikin sallah yake cewa na daga cikin adaa'us salata ka dinga ainihin haɗa salloli, ka haɗa azhar da la'asar, ka haɗa magariba da isha. Amma kaga a addinin shi'a kuma su aka sallar su yake, azhar da la'asar haɗawa ake, su ba sa raba su. Haka magariba da isha ma ba sa rabawa. Ana tura magariba ne sai duhu yayi sai a haɗa ta da isha. Haka ana tura la'asar har zuwa azhar zuwa ƙarfe 3 sai a jawo la'asar kuma sai a haɗa su. Su sallah uku suke, sai kuma sallar asuba. To kaga wannan na cikin adaa'us salata, an wulaƙanta sallah, an kuma ci mutuncin sallah. Allah sai ya ce wattabu shahawat, suka bi kuma wato ababan sha'awa, kawa na duniya, ababan sabon Allah. Fa sawfa yalqawna ghayyan, Allah ce da sannu za su haɗu da gayyan, wato sharri, wani irin bala'i. Abdullahi bin Abbas da wasu daga cikin salaf, hatta Imamu Zahabi, suka ce algayyu ɗin nan wani kwari ne cikin jahannama, shine gayya din, wanda saboda tsaban bala'in wannan kwarin jahannama ma tana neman tsari da sharrinsa. Duk wani abu almuntin na yan wuta wurin yake tafiya, duk wani lalataccen abu da gurɓace a jahannama can ake tura shi. To irin wannan cikin wannan kwarin kuma a cikin jahannama, duk mai wulaƙanta sallah nan wurin za a kai shi. Allah ya kiyaye. Ke sa sallah ba a bar wasa bace ba, ita ce mafi girman ibadan da annabawa suka zo da ita bayan kalmar shahada. Bayan tauhidi babu ibada sama da sallah. Ke sa ma zaka ga duk inda ake maganan addini da an ce maganan kalimatu shahada sai a ce sallah. Ko da a wajen ainihin arkanul Islam, daga wajen kalmar shahada sai ya ce wa qamus salat wa iqamis salati. Saboda ka tsaye da sallah abu ne da ya zama wajibi, wasa da sallah abu ne da ke jefa mutum cikin bala'i. To Allah sai ce illa man taba, kaga rahama Allah kenan, sai ko waɗanda suka tuba, wa amana, suka yi imani, wa amila salihan, suka yi aiki na gari, fa ulaika yadkhuluna aljanna, waɗannan za su a shigar da su aljanna ko za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'an, ba za a zalunce su da komai ba. Da farko ita sallah saboda mahimmancin ta Qur'ani fa sai da Allah ya ambace ta sau 100. Ƙwarai da gaske. Ta zo da isim sau 85. Wa aqimus salata da alifin da lamu, ko ta zo a nakira har sau 85. Ina fata an gane. Ta zo kuma a fi'ili sau 15, kamar fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Idan ka hada shine guda 100 saboda muhimmancin ta. To da Allah ce illa man taba wa amana wa amila salihan, haka Allah yake kawo duk masu laifi saboda rahaman Allah, to ba zai toshe ƙofa na tuba ba kuma sai ce sai wanda ya tuba. Haka zaka ta ganin shi a cikin Qur'ani. Allah da ya zo yana maganan masu manya-manyan laifuka cikin suratul Furqan sai ce wallazina yad'una ma'allahi ilahan akhar wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه ko fihi, duk akwai kira'a ko fihi ko fihi muhana. Sai ce mai illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'ati hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Kaga nan ma illa man taba, Allah ya ce waɗanda ba sa shirka, sannan ba sa kisan kai, ba sa zina, sai ce illa man taba. Ina fata an gane. To kalman tuba yana nuna rahama Allah subhanahu wataala ga bayin shi. To sai ce sai fa wanda ya tuba yi imani wa amana. Imani ɗin nan shine babban kyautan da Allah zai maka a matsayinka na ɗan adam. Babu kyautan da Allah zai ma sama da baka imani. Duk abin da Allah baka a duniya, matuƙar bai baka imani ba, ka yi hasara. Duk abin da ka rasa a duniya, in ka samu imani kuma ka yi sa'a zuwa duniya. Shi yasa kalman imani da ishtiƙaƙin ta gaba ɗaya, in ma ta zo a fi'ili amri ko a fi'ili mudari ko a fi'ili madi ko ta zo a masdar, ko ta zo a ismi, ya zama ma'arifa ne ko na kira. A Qur'ani sau da ta zo ta maimaitu sau 950, sau 950. Da duk wani ishtiqaqin ta sai da Qur'ani ya kawo. Ya kawo ta fi'ili amri, fi'ili madi, fi'ili mudari'i, ya kawo ta ismi, ya kawo ta nakira, ya kawo ta masdar, ya kawo ta ma'arifa, har sau 900 da ainihin 50. Saboda me? Saboda a nuna girman da imani ke da shi. Wannan kenan. Sannan yana daga cikin siga na fi'ili kuma sigatul kama ce amanu ko amana ko aminu, ina fata an gane, sai da suka maimaita a Ƙur'ani sau 380 da dukkanin ainihin fi'ili madi da fi'ili mudari'i da kuma fi'ili amri, shine sigatul fi'ili guda uku, sai da ta maimaito sau 380 cikin Ƙur'ani saboda mahimmancin da imani ke da shi. Akwai kuma inda Allah ke kira masu imani ya ce musu me? Ya ayyuhal ladina amanu. Haka Allah dinga maimaita wannan, ya ku masu imani, ya ku masu imani, har sau 89. Sau 89. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ta maimaitawa sau 89. Yana ta kiran ku dan ya gaya muku wani alkhairi ku aikata, dan ya gaya muku wani sharri ku guje shi. To wannan kenan. Sannan akwai kuma amanu wa amilus salihati, kamar na illa man taba wa amana wa amila salihan. To da amana wa amila saliha ko amanu wa amilus salihati suka dinga maimaituwa Qur'ani har sau 51. Imani aiki na gari, imani aiki na gari, tun daga cikin suratul baqara har cikin wal asri. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati. Ana Allah ya kulli. To sai da ya maimaita wannan har sau 51 cikin Alqur'ani mai girma, saboda nuna mahimmancin imani kaɗai ba zai amfani ka ba sai ka yi aiki na gari. Duk yadda ka imani da Allah, matuƙar ba ka yi aiki na gari ba akwai matsala. Duk yadda kuma kake aiki na gari babu imani nan ma akwai matsala. Yanzu ka ɗauki kamar misali irin masu kuɗi waɗanda ba musulmai ba, irin su Bill Gates. Idan ka ji irin taimakon da suke da irin ita Linda Bill Gates, in ka ji yadda suke kashe biliyoyin daloli wajen taimaka mutane marasa lafiya masu cutar HIV, amma babu lada. Saboda duk aikin da mutum ya yi matuƙar babu imani to aikin babu lada. Duk aikin da kafiri zai yi to Allah ba zai ba shi lada ba, sai dai ya saka masa a nan duniya, imma ya ƙara mishi lafiya ko ya ƙara wa dukiyar shi yawa ko ya ainihin dai wani abu na duniya zai ba shi. Amma akwai wani da ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya Rasulullahi, ni fa lokacin jahiliya ina da kuɗi, na yi ta taimaka mutane, na yi ta taimaka mutane, shin abun zai amfane ni ko ya ce kware da gaske, ba shi yasa ka musulunta ba? Ya ce ai amfanin kenan ai, da Allah tashi saka maka sai ya baka imani. An fahimci wannan abin da kyau. Amma dai matuƙar mutum yana aikin alkhairi da dukiya ko ma da gabbai ko da menene, matuƙar bai imani ba to babu lada. Shine Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk aikin da suka yi ran tashin kiyama za a kawo a mai da shi kura a bashekewa. Allah ya kiyaye. To imani yana da rukunai guda shida wanda mun sani. Na farko, imani da Allah karan kanshi. Kai imani da Allah shi yayi halitta ba tare da taimakon kowa ba, ba tare da ya koya daga wurin wani ba. Sannan kuma shi kaɗai za a bautawa. Dole mutum ya yarda da wannan, ba a haɗa shi da kowa, ba a shirka da shi. Na biyu, dole kai imani da mala'iku gaba ɗayansu yadda annabi ya ba mu labarinsu, an halicce su ne daga haske, babu namiji babu mace a cikinsu, ba sa jin yunwa ko kishirwa, ba sa bacci, ba sa gajiya, ba sa sabon Allah, ba sa haka Allah halicce su. Dole kai imani da wannan. Su nawa ne ba wanda ya sani sai Allah. Wanda Allah faɗi sunansu mu yi imani da su, mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, Israfil ya zo a hadisi. Sai waye kuma? Azra'ilu ba. Qur'ani da Allah kira shi da malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Amma fi shahara da Azra'ilu. Ina fata an gane. To ire-iren waɗannan akwai kuma ainihin Maliku mai tsaron wuta. Wa qalu ya Maliku Rabbu. To wannan shi ma yana cikin wanda aka kira sunansu. Sannan kuma akwai waɗansu mala'iku waɗanda labarin sa zuwa cikin hadisai, dole kai imani da mala'iku gaba ɗaya. Sannan mutum imani da annabawa gaba ɗayansu jumlatan wa tafsila. Annabawa adadin su yana da yawa. Akwai hadisi wanda ake cewa sun kai 124,000, amma gaskiya hadisin akwai alamun tambaya a kan shi, malamai ba su sallama wa ingancin hadisin ba. Amma da annabawa guda 25 kaɗai Allah ba mu labari cikin Qur'ani. Duk wanda bai cikin wannan ba annabi ba ne ba, kamar Zulkarnaini, kamar Luqman, kamar Zaidu ibn al-Haris, falamma qada Zaidu min hawa taran zawwajnakaha, amma ba annabi ba ne ba. Shi yasa kiran sunanka a Qur'ani ba shi ke mai da kai annabi ba. Dan hatta sahabi ma an kira sunan shi a Qur'ani. Luqmanul Hakim babban waliyin Allah ne, an kira shi a Qur'ani. Ina fata an gane. Ga irin su shi Zulkarnaini, bawan Allah ne mai mulki wanda kusan ya je ko ina a duniya, da mafaɗar rana da mahudarta duk sai da ya tafiya ya ci, amma ba annabi ba ne ba. Akwai wanda kuma annabawa ne Allah ba da labarin su bai kira sunan su ba, kamar Khidir, shi da Annabi Musa cikin suratul Kahfi, bisa zance mafi inganci annabi ne. An gane ko? To amma akwai 25 da Allah ba mu labarin su a Qur'ani, guda 18 suna cikin sura guda ɗaya. 18. Wace sura ce? Suratul An'am. Akwai a cikin watilka hujjatuna atainaha Ibrahima, shine na farko kenan. Ala qaumihi narfu darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu ishaqa wa Yaquba, nawa kenan? Uku. Kullan hadina wa nuhan hadina min qabl wa min zurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil musinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun wa Isma'ila wa Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullun faddalna. 18 kenan. An gane ko? Sannan akwai guda bakwai, shine Idris da Shu'aibu da Salihu da ainihin Hudu da kuma Zulkifil da Adam da Muhammad Suleiman. An kashe suratul Alam. Arama ko bacci kake ne? Yau wato waɗannan su ne guda 25. Wani malami sai haɗa maka su a cikin baiti, ya ce fi tilka hujjatuna minhu samaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hudu, Shu'aib, Salihun wa kadha Dhulkifli, Adamu bil Muhtari qad khutimu. An gane ko? Yace wa fi tilka hujjatuna, a cikin tilka hujjatuna minhu samaniyatun min ba'di ashirin, akwai takwas bayan 10, nawa kenan? 18. Sai saura nawa? Saura bakwai. Yace Idrisu, Hudu, Shu'aibu, Salihun wa kaza Zulkifli, Adamu bil Muhtari kad khutimu. To waɗannan dole ka imani da su jumlatan wa tafsila. An gane ko? Sannan akwai imani da littattafai. Qur'ani ya ba mu labarin Qur'anin karan kanshi, innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun. Ya ba mu labarin Zabura, ya ba mu labarin Injila, ya ba mu wa'atina Dawuda Zabura, ya ba mu labarin Attaura da Linjila, ya kuma kira Sufi Ibrahima, guda biyar kenan. An gane ko? Sauran kuma ba a san sunansu ba, amma annaba an ba su littattafai. To dole ka yadda da su a dunkule. Sannan imani da kaddara shine na shida. Kaddara alkhairi ko sharri, duk abin da ya same ka ka ɗauka daga Allah ne. In akwai gangancin ka kuma ka zargi kanka. Ina fata an gane. Amma ka ɗauka ba abin da zai faru ba tare da ainihin sanin Allah ba, ya san zai faru tun kafin ya faru. Illa man taba wa amana kenan. Sannan wa amila salihan, ya aiki na gari. Aiki na gari kuma yana buƙatan ababe guda biyu. Duk aikin da bai samu abu ɗayan biyu nan ba, to aikin ba zai karɓu ba. Sai biyu sun haɗu. Na farko ikhlasi, dole kai aiki dan Allah. Duk ibadan da ke ba dan Allah ba, wallahi babu lada. Wannan gaban tana da hatsari yan uwa, tana da hatsari ƙwarai da gaske. Ba masu fadawa cikin nan kamar masu kuɗi da malamai, sun fi kowa shiga cikin hatsari. Malamai imma alarammomi ne, imma masu fassara ne, masu hadisi ne, masu wa'azi ne. Duk lokacin da ka zo kai ba dan Allah ba, kai aikin banza. Dole a yi abun dan Allah sai Allah ya karɓa. To shine ikhlasi. Saboda ita riya annabi ya kira ta da shirka, ya kira ta da ashirkul asghar. Shirka ce karama wacce ba ta fidda mutum a musulunci, amma ka haɗa Allah da wani a wurin ibada.
Madadin kai dan Allah ya gani ya yaba, sai kai dan wasu su gani su yaba. Amma fa inda za ka yi dan Allah ko za a gani a yaba ne. Dan an Allah ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku dai ku yi aikin dan Allah, Allah zai gani ya yaba, annabi ma zai gani ya yaba, kuma mummune ma za su gani su yaba. Cikin yi dan Allah kuma mutane sai su yaba maka. Amma ya zama kai niyyanka shine kai dai ka burge mutane, to an samu matsala. Ko da sallah kake, ka zo kai kabbaran harama da ka ga wani ka canza kira'a, kana ruku'u mai tsayi, sujjada mai tsayi, wani yana neman aure, ko baban yarin ya ce baya sallah, sai ya fara zuwa masallaci akan lokaci. Wasu ya cewa idan na ga ya zo ma sai tashi in yi nafila, ya tabbatar ina masallaci. A wannan nafilan ta wace ce? Ta baban bebi ne wannan ko? To ibada gaba ɗayan shi sai an yi dan Allah. Abu na biyu, ya zamo ya dace da karantarwa wanda ya zo da addini. Wa ya zo da addini? Shine Annabi Muhammad alaihi afdalus salatu wa tammu taslim. To dole ya zamo ibada kuma ta dace da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk ibadan da ta saba da abin da Annabi ya karantar, to ibadan tana da matsala. Suka ce akwai ababe guda biyar wanda dole sai an kula da su. Akwai masu mahimmanci a ciki. Malamanmu na Hausa sukan ce musu inda, yanda, sanda, lokacin da. Haka suke kiransu. Idan suka ce inda, suna nufin kai ibada inda aka ce kai. Duk inda kai aikin hajji in ba a Makka ba ne ba da Mina da Muzdalifa da Arfa, aikin hajjin bai ba. Duk inda kai umra ba a Makka ba, umran ba ta yi ba. Ka zo kai umranka a Gombe ko a Kano, sai da kai wasan kwaikwayo. Kun gane wannan abin da kyau? Dole ka je inda aka ce kai ibada. Sannan kuma yanda aka ce kai. Dole kai ibadan yanda mai ibadan ya ce ai, ba yanda kai kaga dama ba. Yanzu inda za ka zo da ikilasi da komai, ka zo kai sallah azhar raka'a biyar da gangan, babu lada, sallan ta ɓaci. Ko da ganganci ne sai kai sujjadar rafanwa. Akwai da kuskure ne, ko kuskure kai sai kai sujjadar rafanwa. In kai da ganganci kuma kana ƙara raka'a ɗaya ko sujjada ɗaya ka ƙara, sallan ta ɓaci. Ka ce zan yi sallan azhar amma raka'an ƙarshe sujjada uku zan yi, sallan ta ɓaci. Allah ba zai karɓa ba. Dan annabin da ya turo sujjada biyu, kana ƙarawa ka zarce shi kenan. Shi yasa Shehu Usman Dan Fodiyo, Shehu Mujaddadi, Allah ya ƙara mishi rahama. Kullum nakan faɗa, nakan ce Shehu Mujaddadi da Hausa kenan, amma da Larabci Mujaddidi. Kun gane ko? Babu laifi dan ka ce Mujaddadi, Hausa kake ba Larabci ba. Kar wani ya ce ka kuskuren girama dan Hausa kake. Yasa Bahaushe sai ce maka Sama'ila, yana nufin Isma'il, dan ba karatun Qur'ani yake ba. Ya ce maka Yakubu, yana nufin Yaqub. Haka ne ko ba haka ba? To akwai wannan a ce Mamuda, ana nufin Muhammad ko Mahmud. To duk abin da ya zamo ka yarantar da abun ne, to lokacin da ka faɗa da yaren naka babu laifi. Amma wurin Qur'ani dole ka ce Isma'il, ba za ka zo karatu ba ka ce wa Sama'ila. Wannan ba Qur'ani kake karantawa ba. Amma idan a cikin magana ne babu laifi. To idan a cikin magana ka ce Shehu Mujaddadi, babu laifi. Amma kana Larabci dole ka ce Sheikh Mujaddid, dole kasra za ka mishi. To sai Shehu yake cewa a cikin Ihya'us Sunna, mutum ne yayi tasbihi bayan yayi sallar farilla. Abinda Annabi ya ce ai subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Shi da tashi sai yake 100 100 saboda imani. To da Allah ya nufe shi da gyaruwa sai ya mafarki an tashi kiyama, ana ba da ladan masu tasbihi, sai ya zo sai aka kore shi. Ya ce su da suka yi 30, ni fa ɗari ɗari ma nake yi. Aka ce Annabi ai guda 33 ya ce kai sau ka saba wa Annabi, babu lada, baka cikin masu zikiri. Sai zo gaya wani malami shi, ya ce Allah ne ke son ka da rahama. Sai sa akwai bayan Allah da Allah ke nuna musu abu a mafarki don su gyara. Ya faru da Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, ya zo shi yana bacci mafarki an tashi kiyama kuma an kai shi wuta. Abdullahi dan Umar fa ai yana sallah asuba he gidan Annabi alaihi salatu wassalam, amma ya ce kuma yana jin tsoro ya je ga Annabi a ce haka ne, sai ya rasa yadda zai. To sai ya sa a gidan akwai yassa Hafsa matar Annabi, sai ya tafi wurinta Ya ce to sista, akwai matsala fa. Ya ce gashi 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 gashi. Ta je ta gaya annabi, annabi ce ni'mal abdu Abdullahi, madalla da bawa Abdullahi dan Umar, ina ma da yana qiyamul layli. Ashe wai na qiyamul layli ne sai ya daina. Shine Allah ke ja masa kunne ci gaba da wannan qiyamul layli har ya mutu bai daina qiyamul layli ba. An gane ko? To yana faruwa irin wannan, wasu bayan Allah, Allah ya musu abawan farki dan ainihin su gyara wani abu da suke. To dai amilu salihati, aiki nagari dole ya zamo akwai ikilasi, kuma annabi ne karantar da wannan aiki. Sannan kai shi kuma adadin da aka ce kai, kuma a lokacin da aka ce kai. Idan yanzu muka taru a nan muka ce to tunda ma dai mun taru gaba ɗaya, in muka gama tafsiri kawai mun sallan asuba mun huta, Allah ba zai karɓa ba. Dan ya ce mu yi sallah asuba bayan alfijir, mun yi sallah asuba kafin alfijir. Ina fata an gane. To in baka gane wannan ba, ba za ka fahimci yadda addini yake ba. Komai akwai mahallin da aka ajiye shi, kana canja masa gurbi shikenan an samu matsala. Ina fata an fahimta. Illa man taba wa amana wa amila salihan, Allah ce fa ulaika, irin waɗannan mutanen, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, wala yuzlamuna fatila wala yuzlamuna shay'a, ba za a tauye musu komai ba. Allah yakan kawo wannan aura ne da yawa, ya ce wala yuzlamuna fatila wala yuzlamuna naqira wala yuzlamuna shay'a, faman ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlam nafsun wa in kana mithqala habatin min khardalin atina biha wa kafa bina hasibin.
شيئا
Allah baya zalunci. Duk aikin da kai koda ƙwayan zarra ne na lada, Allah sai ya nuna maka shi. Duk sharrin da kai kuma sai an nuna maka shi. Ba abun da Allah zai tauye maka. Wurin lada ne ma sai dai ya ƙara maka, amma zunubi ko ƙwayan zarra Allah ba zai ƙara maka ba, saboda rahama rabbaniya, wa rahamati wasi'at kulli shay'in. To Allah ya ce wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su da komai ba. Sai Allah ya ce jannatu adin, ka karanta?
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Allah ce jannati adini, za su shiga aljanna ta dindindin, shine adini, inda za a shiga babu fita kenan. Shi yasa Allah ke ce jannatu adinin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhu wa radu an zalika liman khashiya rabbahu. Wanda ke shiga aljanna wanda ya ji tsoron Ubangiji shi. To Allah ce za su shiga aljanna ta dindindin, allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu, aljannan da Allah ya alƙawarinta ga bayin shi bil ghaibi, amma ba su ganta ba. Tana ɓoye aljannan, Allah ya ɓoye ta, gaibu ne, amma mun yadda kuma muna neman ta. Ina fata an gane. Ba abin da zai sa ɗan adam ya yadda da ainihin aljanna da wuta da azaban kabari in ba imani ba, saboda gaibu ne. To imani da gaibu yana cikin manyan abin da ake buƙata wurin imani. Ke sa kusan ayoyin da Allah buɗe Qur'ani ma da su ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ayoyi biyar din farko na suratul Baqara, Allah sai ce su ne waɗanda suka yi imani da gaibu. Allah kan shi gaibu ne, ba mu taɓa ganin shi ba, amma mun yi imani da shi. Ke yasa akwai alhawasul khams, waɗanda su ne ainihin hanyoyin karɓan ilimi na ɗan adam. Sai turawa suka ce waɗannan 'yan ba Allah kenan, dan suna yawa yanzu a Najeriya, musamman a cikin makarantu. Sai ce maka duk abin da baka taɓa taɓa shi ba, baka taɓa jin maganar shi ba, baka ɗanɗana shi a harshe ba, baka ji shi a hancinka ba, baka gan shi ba, suka ce wannan babu shi. Duk abin da akwai shi dole ya zama na cikin hawasul khams, ko ka taba abun, ko ka ji shi a kunnen ka yi magana, ko da ba gani ba, ko kuma ka ji tassin shi a baki, ko kuma ka gan shi da ido, ko kuma ka ji shi a hancinka, wari ne ko kamshi ne. Suka ce dole a samu ɗayan guda biyar, in babu shi suka ce ba gaskiya ba ne ba. Ina fata an gane, saboda su mahaukata ne. Kun fahimci wani abin da kyau?
Akwai abin da yake jikinka kuma ka yadda akwai, kuma baya cikin guda biyar ɗin nan. Baka taba ganin shi ba, baka taba jin maganar shi ba, baka taba taba shi ba, baka taba ainihin jin shi a hancinka ko a bakinka ba, amma ka yadda akwai kuma a jikinka yake. Kaga daga nan ka san wannan hujja ce ta mahaukata. Ina fata an gane. Shi yasa ni mai baiti yake cewa billamsi aw bizauqi, sai ce wasami wal absari thumma tali, sai ce ma kana mawqufan ala istidlali. Duk abin da aka baka dalili, baka buƙatar waɗannan ababe guda biyar ɗin. Dalili na hankali zai tabbatar ma akwai shi. Shi ne ce ma kana mawqufan ala istidlali. To shi Allah dalili ne tabbatar da akwai shi. Tafiyar rana ya tabbatar da akwai Allah. Zuwan duhun dare ya tabbatar akwai Allah. Saukar ruwan sama ya tabbatar akwai Allah. Gobaran daji ya tabbatar akwai Allah. Duk technology an kasa kashe wuta. An san wannan wutan daga Allah ne. Ɗazu nake faɗa wurin tafsirin mata da safe, na ce ƙasar New Zealand shekara 4 baya an musu gobaran daji wanda ta ɗauki satuttuka tana ci, ta fi na California. Wutan da bala'i ya kai bala'i, Amerika ta kai tallafin kayan kashe gobara da jiragen sama, Kanada sun kawo, Ingila sun kawo, Faransa ta kawo, Isra'ila ta kawo, wuta ta ƙi ta mutu. Kaga jirage yadda ka san tsuntsaye suna kashe wuta, ta ƙi ta mutu. Wallahi musulman New Zealand suka yi taro, suka ce a koma addu'a. Yadda ake fita sallar roƙon ruwa, to a tafi sallar Allah kashe wuta. Aka tafi filin Allah stadium, aka dinga sallah ana roƙon Allah. Wallahi sai ga mamakon ruwan sama. Wannan ruwan saman shi ya kashe wannan wutar daji. Amma duk jiragen saman nan da 'yan fire service sun kasa kashewa. Dabbobin daji suna ta mutuwa. Ya cinye tafiyan da kilomitoci sama da 1000, amma wuta ta ƙi ta mutu. Amma Allah ya kawo ruwan sama, kuma ba lokacin ruwan sama ba. Ruwan saman shi ya kashe wutar da ƙofar kunu. Kullu naru kuni bardan wa salama. To Allah kenan, wanda ya tabbatar ma akwai Allah. Idan ka kalli halittanka ya tabbatar ma akwai Allah. Harshen ka guda ɗaya da shi kake Hausa, kai Turanci, kai Larabci, kai Fulatanci, kai Barbarci, za ka mutum da yana jin yare 10. Ba zai cire harshen Hausa ya sa na Turanci ba. Ba zai cire na Turanci ya sa na Larabci, harshe ne ƙwaya ɗaya. Da harshen ƙwaya ɗaya ka gane zaƙi, ka gane ɗaci, ka gane zarmi, ka hamami da wane ne duka. Haka ne ko ba haka ba? Ba ka cire harshen zaƙi ka sa na ɗaci. Harshe ne guda ɗaya. Da ido ƙwaya ɗaya kake ganin kowane irin kala a lokaci ɗaya. Da fari, da baƙi, da bulu, da ja, da wai lokaci ɗaya. Wannan in ba Allah ba zai wannan abu. Hannunka ƙwaya ɗaya taɓa zafi ya taɓa sanyi, ka gane bambancin su. Ina fata an gane. Idan ka dubi kwanciya bacci ka tashi, in ba Allah ba zai shirya wannan abu. Kana bacci baka san inda kake ba. Ke sa Allah ce wanda zai tawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarhatum bin nahari. Allah shi ke kashe ku da daddare. Allahu ya tawaffa anfusa hina mauta wallati lam tamut. Allah kenan, a gaishe ka Allah. To saboda haka waɗannan ababen Allah ba ran da ka taɓa jin ka ƙara ƙiba fa, sai da ce wani fa ka samu lafiya. Haka da ko baka ba? Ba ran da ka taɓa ji ka rami, sai da dinga gulman ka gefe gefe, wani ya faɗa kwata. Sai dai ka gane daga kayan da kake sawa lalle na rami, ko ka ganka a madubi ka ci anyani ne kuwa. Babu ran da ka ji ka ƙara tsayi, ko ɗan da ka haifa sai dai ga yana girma. Ba za ka ce akwai ran da ina zaune ina kallo sai na ga ɗan, za ce ga wani hamshakin makarici. To duk wannan yana tabbatar ma akwai Allah. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah sai ya ce musu tanadin aljanna bil ghaibu innahu kana wa'duhu ma'tiya. Lalle wa'adin Allah ma'tiyan mai zuwa ne tabbas, ko kuma ma'tiyan abun da za a riske shi ne babu makawa. Wa'adin zai zo ba ƙarya ba ne ba. Alƙawarin da Allah ya yi kuma za a je a same shi, aljannan tana nan, ba za a je a samu babu ba. Ba alƙawarin 'yan siyasa ba ne ba, alƙawari ne na Allahur Rahmanur Rahim, innahu la yukhliful mi'ada. Ina fata an gane, shine ma'ana innahu kana wa'duhu ma'atiya. La yasma'una fiha lagawan. A cikin aljanna ba za ka ji lagaw ba, babu maganan banza. Duk maganar da za ka ji magana ce mai daɗi. Ko a aljanna matarka ba za ta ma tsaki ba. Babu tsaki, babu mita, babu ainihin magana ta ciki-ciki.
A magana ce illa qilan salaman salama. Babu gulma aljanna, ba munafurci, ba yan sa ido aljanna, illa qilan salaman salama. Sai dai ka ji kyau aminci aminci, suna gaisuwa tsakaninsu da juna, tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan kuma wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku ce suna gaishe ka, ai ba ƙaramin farin ciki ba ne ba wannan. Ke sa Nana Khadija ta samu wannan tun daga duniya. Mala'ika Jibrilu ya zo ya ce a gaya mata Allah na gaishe ta. Ya ce ya Rasulallahi, ga nan Khadija tana zuwa, in ta zo ce ne da ita inna Allah ya qarai alayki salama. Eh, Allah na gaishe ki ya kena na Khadija, uwar gidan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Haka na Aisha, ita ma an gaishe ta, aka ce Allah na gaishe ta. Ta ce ne din? Aka ce ke din? Ina yar yarinya. Aka ce kware da gaske. To wannan a duniya ma fa kenan. Akwai sahabin da mala'ika ke sauya kamannin shi. Idan Jibrilu zai zo sai ya kamannin wannan sahabin ya taho wurin annabi, Dihiyatul Kalbi sunan shi. To shi wannan Dihiya din, saboda mala'ika na sufan shi, shi ma wata daraja ce kawai. Sai ka ce a ɗazu na ganka a Fantami, ce a ba ni ba ne ba, ni yau gaba ɗaya ma rabona da Fantami ya fi sati ɗaya. To Dihiyatul Kalbi mala'ika ka gani. To mala'iku haka za su dinga shiga suna yan aljanna sallama, salamu alaikum bima sabartu, aminci Allah ya tabbata akan ku da kun yi haƙuri a duniya, kun yi haƙurin subsidy, kun yi haƙurin NEPA, kun yi haƙurin sauro, kun yi haƙurin malaria da basir, ba abin da ba ku yi haƙuri da shi ba. Kun ga Buhari, kun ga Tinubu, amma duk kun yi haƙuri. Salamu alaikum bima sabartum kenan. Bima sabar, dan haƙurin da kuka yi, fa ni'ma uqubad dar, ma dalla da gidan ƙarshe in ya zamo shine aljanna. Allah ya sa muna ciki. Sai Allah ya ce mi?
Walahum rizquhum fiha.
Walahum rizquhum fiha, sannan suna da arzikin su a cikin aljanna, bukuratan wa ashiya, safi da maraice. Wato arzikin aljanna baya yankewa. Allah ce la maqtu'atin wala mamnu'a, baya yankewa kuma ba a hana su. Duk abin da ka nema akwai shi a kowane lokaci, 24 hours. Idan ka tashi a cikin dare a duniya kana nema ba za ka samu ba, don ko ina an kulle shago. Duk kwaɗayinka sai dai ka haƙura sai gari ya waye. To aljanna ba haka ba ne ba. Aljanna da kayan sha'awa abu sai dai a kawo maka shi. Kana tunanin lemo sai dai ka ga lemo. Yaqufuna alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Yara ne ƙanana suna yawo da ainihin ababen plate plate a hannunsu. Idan nama kake so a kawo ma, gashashe ko soyayye, farfesun ɗawisu ne ko na kaza ko na zabuwa ko na agwagwa, duka akwai aljanna. Idan ka ce dambun zogale kake so akwai, ya iya da baɗi duka akwai aljanna. Tuwo miyan kuka akwai, ba abin da babu aljanna. Akwai abin da ko baka taba gani ba. Annabi ce cikin aljanna Allah ya tanadi mala ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi rajulin ko ahadin, bai taba ma ɗarsanuwa a cikin zuciyanka ba. To gida ne an gina shi da zinari. A duniya akwai irin wannan gidan? Babu. Yan matan aljanna ko ba a maganar su. Ina fata an gane. To shi yasa aljanna, wato in ka san me a cikin aljanna ba za ka yi saba wa Allah ba. Allah ya kira mala'ika Jibril wanda da shi zan rufe. Hadisi ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam, ya ce da Jibril ka je ka leka aljanna ka gani. Bayan an gama halitta aljanna, an gama kera ta, ya je ya dawo, Allah ce me ka gani? Ya ce abin da na gani a wurin nan, duk wanda ya ga wannan ko ya ji labari sai ya shiga. Sai Allah sai ce to a kewaye ta da ababen ki. Ina fata an gane, da sallah, da azumi, da zakka, sada zumunci, gaskiya, riƙe amana, haƙuri, sai aka kewaye su da aljanna. Kar a ci amana, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar kaga yana da wahala. Sai aka ce to ka koma. Dai koma ya ce kai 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 kai, ai ina tsoron fa akwai wanda zai iya shiga wannan wurin kuma. Saboda me? Sai an yi aiki. Sai ce to ka je kuma ka ga wuta. Da ya je leƙa wuta ya dawo, ya ce duk wanda ya ga wannan ko ya ji labari ba zai taɓa shiganta ba, dan zai duk abin da zai sai ya guje wannan abu. Sai ce to koma kuma ka ganta. Da ya koma ya ga an kewaye ta da ababen sha'awa.
Duk ababen sha'awa da Allah baya so sun kewaye wuta. Da ya dawo Allah ya ce me ka gani? Ya ce ina tsoron kowa sai ya shiga wannan wurin, saboda ababen sha'awa duk sun kewaye aljanna. A wuta duk ababen sha'awa, zinace-zinace da cin riba da wane ne da ƙarya da yaudara da handama da babakere, duk su aka sassa, kuma shi ɗan adam ke so. Ina fata an gane. To shi yasa sai kaya mujahada, sai ka yaƙi shedan, sai ka yaƙi zuciyanka. Shi yasa Israfil tun da aka halicci wuta ya ganta bai ƙara dariya ba har yau. Da nassin hadisi, annabi da ya je Isra'i da Miraji ya ce na ga Israfilu kwata-kwata baya murmushi. Ga annabi Muhammadu ya zo kowa na murna amma shi a tsume, ko dariya bai mishi ba. Sai ya ce Jibrilu, ya na ga Israfilu baya dariya? Ya ce ai tun da aka halicci wuta aka kai shi ya ganta, tun ranar bai ƙara dariya ba har yau. Annabi ya ce lalle da gaskiyan shi. To kaga saboda ya shi ya san me ya gani. Yan uwa, dole mu yaƙi zuciyarmu, mu yaƙi shaiɗan, mu kuma yi haƙuri. Haƙuri guda uku ne. Haƙuri wurin bin Allah, tashi sallah asuba babu daɗi, musamman lokacin sanyi. Ina fata an gane. Rike sallar jam'i guda biyar akan lokaci sai ka dage. Istighfari, hailala, salatin annabi, tasbihi, hauƙala, wane ne, sada zumunci, riƙe gaskiya, riƙe amana, sai an yi da gaske. To sai ka yi haƙuri wurin bin Allah karan kanshi. Azumi lokacin zafi sai ka yi haƙuri. Akwai haƙuri kuma wajen barin sabo. Ga sabo ya zama ruwan dare, kuma 'yan iska su ake ɗaukakawa a yanzu, su ake ba wa kuɗi. Kaga mawaƙi an bashi miliyan 100 da jip, kaga wata yarinya yar shekara 20 an bata jip da miliyan 25 da iPhone 16 Pro Max. In ba ka yi haƙuri ba kai ma sai ka fada. To sai an yi haƙuri wajen wannan. Abu na uku, sai an yi haƙuri kuma ala aqdarillahi ta'ala, jarrabawar rayuwa. Talauci jarrabawa ce, rashin lafiya jarrabawa ce, haƙuri da waɗanda kake tare da su, amma munafurci, amma hassada, amma kaza, dole sai ka yi haƙuri. To dole sai an tara waɗannan ababe guda uku. Shine Allah ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sai Allah cika maka ladanka ba tare da an yi lissafi ba. Allah ce a ta rubutawa kan wani yayi haƙuri, yayi haƙuri ya bi ni, yayi haƙuri ya bar sabo, yayi haƙuri da yan sa ido da munafukai da cututtuka da bala'i kala kala na rayuwa. Harkoki su karye, ka tashi ayi kaza, ayi kaza, ayi gobara, ayi wane ne, duka sai an yi haƙuri. Amma ƙarshen tika tika tik shine a shiga gidan aljanna. Ana shiga aljanna wallahi an manta da wannan abu. Annabi ya ce duk wanda ya shiga aljanna na minti da aka fito da shi aka ce ka sha wahala a duniya, zai ce shi bai ma san wahala ba. Duk wanda ya shiga wuta kuma idan ya fi kowa jin daɗi a duniya aka ce ka ji daɗi a duniya, ce shi bai taɓa jin daɗi a duniya ba. Dama tun a duniya shi wahala yake sha. Duk ni'iman da ya kwana a cikin ta ya tashi, da ya shiga wuta na sakan ɗin shi kenan al'amari ya lalace. Allah tsare mu, tsare mana imanin mu. Nan za mu tsaya saboda lokaci yayi, sai Allah kai mu gobe. Abin da mu karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
Ba tambaya ba ne, wai yana so Allah sanar da kafofin da ake watsa karatu.
Na'am, ya ce wannan wai yana so a sanar da kafafen da ake sa karatuttukan nan. Na farko ana sa wannan karatun a gidan rediyon Jewel FM a ƙarfe 8 na safe. Sannan akwai GMC gidan rediyon jihar Gombe. Karfe nawa ne Malam Usman suke sawa? Ko ƙarfe 2, ƙarfe 2 zuwa 3 bayan sallar azhar. Sai kuma Kausain TV ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10. Waɗannan su ne gidajen gida guda uku: GMC ƙarfe 2, Jewel FM ƙarfe 8, Kausain TV ƙarfe 9 na safe, insha Allah. Ya ce sai WhatsApp da kuma sauran kafafen sadarwa insha Allah. Allah karɓa mana ibadunmu. Assalamu.